Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, yau wannan bidiyo an ce na mayya ne. Suka ce kiɗin mutuwa ne ba kwaramne ake yi ba. Za ni bidiyo akan wayanda ke da ƙasar Nijar. Suwa ne inda ce masu ƙasar Nijar? Kowa zai saurare shi ko suwa ne. To, masu ƙasar Nijar su ne na farko talakawa, na biyu malamai, na uku sarakuna, na huɗu masu garuruwa. To, daga cikin wa'yanga waɗansu ne waɗanda ba a ba nasu girman ba nika so in magana a kan shi. Suwa ne waɗanda ba a ba girman su? Su ne masu garuruwa. Masu garuruwa dai a Nijar, gaskiya ki Allah, tsakani da Allah, masu garuruwa namu na ƙauye su ne ba a ba girman su ba. Abin da ya sa ni zo da wannan magana shi ne wannan bawan Allah da aka ce ya sari itanya, ya sari uwar gawo, an sa shi biya. Eaux et Forêts sun kama shi, sun sa shi biya, har ta kai ga zancen magana sai da gona. To, wannan bawan Allah, inda Allah Ubangiji ya sa an ba masu garuruwan mu girman su, in an ba masu garuruwan girman su, wannan wurin ba ta kai wannan wurin ba. Wannan kafin a zo wannan wurin, affaire ne wanda yake mai gari ya isa ya gyara wannan affaire kin. In har ta zo ga Eaux et Forêts, mai gari zai intervention kuma a saurara mashi. To, sai ya zan sarakuna da sebe-sebe da aka aikawa da maire-maire sun taushe masu garuruwa haƙƙinsu ƙwarai. Paske yau mai gari babu décision kin da mai gari ga ɗauka a ƙauye. Da ya ɗauki har da ko kwarto aka ce an kama, irin akwai wajen da aka kama kwarto, mai gari shi ga zakkuwa, ana aza tara. To, kowannen taron mai gari bai isa ya ci ba. Mai gari bai isa wani kashi, wani ya zo ya laihi a cikin ma'aurata, mai gari ya aza tara ya ci wannan tara shi ɗaya ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata. To, mene da shi mai gari matsayin shi? Ya kamata a ɗiba, a diba, a ba mai gari wani haƙƙi wanda shi ma yana iya shari'a a wa'annan kuɗin, mai gari ya ci wa'annan kuɗin. Shi ne an magana da nake yi. To, saboda wannan yasa ni wannan magana ta masu garuruwa, ya kamata su ma masu garuruwa a diba a saka masu wani wuri. Yau idan aka ce mai gari, ka dibi girman daga mai gari wa akan soja wajen nawa aka ce mai gari yake. Amma yau sai a kawo sebe, sai sebe ya kira masu garuruwa, ya zo ya aza musu ta shari'a, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Ko kuma maire ya zo a aza maire ga gari, maire ya zo sai ya zo ya aza musu wannan shari'a. Alhali waɗanga iko na waɗanga duka waɗanda muka waɗi, wani sebe, wani maire, wani mi, har ikon shugaban ƙasa yana ƙariya ba na mai gari ba. Kowa ya ganin tsohon shugaban ƙasa, amma ba ganin tsohon mai gari, ba ganin tsohon sarki. Su sarauta ce wadda Allah ya riga ya ba su, ta su ta Allah ce, sai sun mutu da abisu. Kenan su addade a girmama, tunda mai gari guda zai iya yayi da mai ƙasa so uku ko so biyu. Kenan don haka mai su garuruwa suna da cikakken iko, nasu iko ne cikakke wanda yake ba wani ne ya ta abin gaba. A'a, yau in mai gari zai neman takarar mai gari, akwai kuɗin da yake ajewa. Idan mai gari ya ci sarauta za a naɗa shi, akwai kuɗin da yake ajewa. To, wa'annan duka ba komi ba ne, saboda abu ne traditionnel ne wannan, c'est bon. Amma muna son a ce masu garuruwa an ba su wani matsayi, an ba su wani iko wanda su ma suka iya su ji jama'a kan shi. Kuma Allah ya sa masu garuruwan namu majorité ɗinsu da yawa duka wa'annan ne wa'anda ba su yi karatu ba. Su kuma sarakunan nan da sebe-sebe kenan da maire-maire sun so su yi son gari su zo su iske mai gari wanda bai yi karatu ba, su kama wani abin su da suke so. Akwai garin da aka ce a wani mai gari, wani yaro ya yi swata, aka ce mai gari ya kamo shi, bai kawo shi ba, aka kama mai gari aka liƙe. Wa taɓa ji? Wa taɓa ji? Wai a ce soji shi aza mai gari shari'a. Jama'a, a dibi abun na a gani. Maire in an kawo ka, ya kamata a ce duk shari'ar za ka yi, masu garuruwa na za su aza ka ga hanya, ga yadda muke so, ga yadda muke so, ga yadda muke so, tunda mu adda garin mu. Maire shi ma sai in ya zo haka addade, har gouverneur aka kawo ya kamata a ce yana shawara da masu garuruwa, yana kuma sauraron shawarar su, tunda su ne ya isko na su adda garuruwan su. Amma ba a ce kowa zo shi zai mallakan mai gari ba. To, a ba mai su garuruwa na ƙauye wata dama wadda za su iya cin gashin kansu da su da garinsu. Wannan shine kiran da muke yi. Wannan kuma shine ya kamata mutane su yi tunani a cikin magana gada na yi. Wallahi masu garuruwan ƙauye ɗarmena suke tan. Ba wata shari'ar da mai gari zai iya yanke a bashi 'yan kuɗi ya ci su shi dai. Idan sarki ya jiya, sarki zai kira shi ya yawo ne shi. Kuma sarakunan su ma namu haka ya kamata su diba su gani. Su ne masu garuruwan suka zaɓe ku, su ne sun ka zaɓe ku.
Kenan ya kamata ku dibi abun nan, ku kowane mai gari ku bashi valar ke shi, tunda ku Allah ya baku naku girma wanda yake kuna da wasu abubuwa da kuke yi waɗanda ba irin na masu garuruwa ba. Akwai, ban ce babu masu garuruwan nan, da yawa da yawa masu garuruwan nan ba karatu sun kai ba, an ɗauko su an aza ne saboda kuma ai mallaka su haka haka. Kuma su sarakunan da kanunsu, da yawan sarakunan sun yi son su ba mai gari wanda bai yi karatu su taimaka mai ya ce mai gari saboda su ji daɗin mallaka shi. Ya za a ce mayar da aka kawo na gari a ce shi zai ba zai iko mai gari, a kawo sai a ce shi zai iko mai gari? Wurin yana son gyara, kuma ya kamata a tsaya a diba a gyara. Mu abin da muke son mu haɗi wannan wurin shine, assalamu alaikum warahmatullahi.